Sai shi kuma ne ke cewa malam, mutum ne ya aikata zina, daga baya kuma sai ya fahimci cewa ya yi wa Allah laifi, sannan akwai haddi a kansa, sai ya so a yi masa haddin. Ya ce zai iya neman wani ɗan uwansa ko malaminsa ya tsaida masa da wannan haddi?
Haddi ba mu tsayar da haddi sai shugaba ko wanda shugaba ya naɗa ya yi wannan aikin. Wato al'imam, shugaba na al'umma, shine wanda yake da alhakin tsayar da haddi, ko kuma wanda shugaban ya naɗa ya ba shi wannan hurumin, ce gashi da duk wanda ya yi laifi iri kaza ya kama haddi za a yi masa, kai masa. Waɗanda su suke tsayar da haddi, amma ba wani daban ba, ko wani limami ko wani shugabanka ko wani yayanka ko wasu 'yan uwanka ko abokanka, waɗanda ba sa tsayar da haddi. Saboda in suka tsayar da haddi ba tare da izinin liman ba, ba tare da izinin shugaba ba, to zai iya yiwa su yi kuskure a cikin tsayar da haddi. Ya ce kowa shi zai iya tsayarwa wani haddi, to zai zama akwai fitina, akwai rashin tsari a tafiyar zamantakewa. Shi yasa shi haddi aikin shugaba ne. Shi yasa in haddi bai zo ga alkali ba, to ana iya rufa shi. Wato inda a ce wani yayi abin da ya, misali sata aka kama shi dubu dubu yayi, to mai kayan ya ce to shikenan na yafe maka, to ana iya ƙyale shi tafi, ba magana cewa a yanke masa. Amma in har an kai shi gaban alkali, alkali aka ce gashi nan sata yayi, yayi itirafi, wato yayi ikirari a gaban alkali cewa eh yayi satar, ko kuma aka samu shaidu suka tabbatar da wannan, to ko mai dukiya ce ya janye, dole sai an tsayar masa da haddi. Babu maganar a fasa yin haddin saboda ya zo gaban alkali. Amma inda a ce a can waje aka yi sulhu kafin ya zo gaban alkali, wannan shikenan. Haka zina, in wani ya yi zina aka kama shi dumu-dumu, ko shi da kansa ya ikirarin ya zina, amma ba a zo gaban alkali ba, ba a je gaban shugaba ba, wannan ana iya rufa masa asiri, a neme shi ya tuba ya istighfari. Saboda ba maganar wani ya tsayar maka da haddi, sai ka yawaita istighfari, ka tuba ga Allah subhanahu wataala, tuba na gaskiya, tuba har zuci, kuma ka yi alkawarin ba za ka sake komawa ga irin laifi irin wannan ba.